To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne, kamar yadda kuka sani, wanda ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattu, ko dai a fage na al'amuran siyasa ko kuma da'irar mulki da ma sauran ɓangarori na al'amuran rayuwar mu ta yau da kullum. Wadda da ji da gani ga waɗanda suke bibiyar al'amuran yau da kullum, musamman 'yan dauri, kuma a waɗannan shafuka namu na sada zumunta, ba mamaki ana iya cin karo da hotunan babban baƙonmu na wannan mako, Malam Nasir Zaharaddin. Gogagge ne kuma tsohon ɗan jarida wanda yana da tarihi na gwagwarmaya a wannan fage namu na aikin jarida, har ma a ƙasashen ƙetare da ya fita wasu kafofin yaɗa labarai irin su BBC. Ya kasance guda cikin manyan zakakuran 'yan jarida a wannan lokaci sama da shekaru 40 ma baya. Kazalika ya riƙe kujerar shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya, wato NUJ. Kana ya zama babban jami'in harkokin yaɗa labarai na ofishin jakadancin Najeriya a birnin London na Birtaniya. Sannan kuma a nan gida Najeriya, cikin gwagwarmaya a fage na al'amuran mulki da siyasa, ya kasance guda cikin waɗanda suka zama masu ruwa da tsaki a kafa hukumar nan ta EFCC, wato mai yaƙi da cin hanci da rashawa, tun ma kafin a raɗa mata shi wannan suna. Takaitacciyar shimfiɗar da zan iya yi kenan a matsayin gabatarwa game da babban bakonmu na wannan mako, Malam Nasir Zahraddin. Malam Nasir Zahraddin, a madadin masu kallon namu muna maka maraba da shigowa wannan zaure namu na Bakon Mako.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, mu kaɗan muka iya yi cikin wannan shimfiɗa, kuma bisa al'adar shirin mukan bayar da dama ga babban bakonmu aƙalla minti 5 zuwa 10 na farkon shirin domin ya bamu takaitaccen tarihi na gwagwarmayar da aka sha, ko dai a fage na al'amuran mulki da kuma sauran ɓangarori ma na rayuwar mu ta yau da kullum da suka shafi al'umma. Da me za a buɗe, Malam Nasir Zahraddin?
To, abin da zan buɗe da shi dai shine aikin jarida, wanda shi na sani, shi na iya, shi na yi. Kuma duk abubuwan da aka sa ni na yi, ko da a naɗi ne ko a kome, saboda aikin jaridan ne na yi wannan abubuwa. Musamman kaga akwai lokacin da na zama ma mataimaki na musamman na shugaba Goodluck Jonathan akan harkokin yaɗa labarai. To, wa lokaci ne da 'yan Najeriya suka tsangwami gwamnatin, ganin cewa akwai matsaloli a lokacin da yawa. To yanzu sai ya zama ana ganin ma mutane na cewa wai ai gara ma duk wata gwamnati ta zo da Allah ta mai da mu inda Goodluck Jonathan ya tsaya, maimakon abin da ake gani yanzu. To wannan duk tarihi shine zai bayyana wannan nan gaba, a ga cewa ashe wannan abin da aka rena na da, wato ba ƙaramin rufin asiri yake wa mutane ba a lokacin. To aikin jarida ya kai ni ƙasashe. Na je ƙasashe kusan 100 a duniya.
100?
Kuma eh, ba don aikin jarida ba, na tabbata da ba zan shiga wasu daga cikin ƙasashen nan ba. Kuma wasu daga cikin ƙasashen nan da na je, saboda ina da sha'awar ƙwallon ƙafa. To dukkan gasar cin kofin duniya ko gasar cin kofin Afirka, kusan daga shekarar da Najeriya ta fara shiga, wajen shekara 30 da suka wuce kenan ta fara shiga gasar cin kofin duniya a America. To tun daga lokacin kusan ire-iren waɗannan gasussukan da aka yi ɗaiɗai ne ban je da kaina na shiga stadium na gansu ba. Haka cin kofin Afirka wanda aka yi, kaga na kwana-kwanan nan shine kaɗai ban je na Cote d'Ivoire. Amma na je na Kamaru, na je na Egypt, na je na Mali, na je na Tunisia. Duka irin waɗannan abubuwan saboda sha'awar wasa da nake yi. To bayan wannan akwai ita kanta hukumar EFCC. To lokacin da muka yi, wato ana kiransa kwamiti ne na, wato Presidential Committee on Financial Crimes. Sunan kwamiti ɗin da muka yi.
Wato a matakin kwamiti aka fara aikin.
A matakin kwamiti muka fara aikin, kuma wannan kwamiti shine ya yi dokar da ta kafa wannan hukuma, kuma mu muka raɗa mata wannan sunan. To bayan mun gama aikinmu shine muka danƙa ragamar wa hukumar gurin Malam Nuhu Ribadu. To shine shugaba na farko na wannan hukuma. Bayan an mata suna, an yaye ta.
Ya karɓa ya ci gaba da tafiyar da ita. Ita kanta aikin nan na wannan hukuma na faro ne da ina London. Akwai ambasadan mu na lokacin, marigayi Prince Bola Ajibola. Ya mai da ni kamar ɗansa kusan. Da ya zo bai banni akan harkar yaɗa labarai ba, ya ga na ɗan sassan wasu abubuwa, saboda haka ya jawo ni. Ba kawai harkar yaɗa labarai ne a London ba, akwai abubuwa da yawa da suka damu Najeriya wanda in ka duba kuma za ka ga suna da alaƙa da harkar yaɗa labaran. A daidai lokacin da Prince Ajibola ya je London, wato saboda yadda harkar 419 ɗin nan ta yawa a ƙasashen Turawa, har ce mana suke ai sun ɗauka akwai wata jami'a ne ta koyon cuku-cuku da gada-gada a Najeriya, ganin yadda mutane suka ƙware wajen rubuta takardu, wajen yin waya, su jawo hankalin mutane, su raba su da kuɗaɗe masu tarin yawa. To wannan abin ya tayarwa da Prince Bola Ajibola hankali. Na ɗaya dai lauya ne, kuma ya yi alƙalin kotun duniya ma a Hague. Saboda haka abu ne da ya dame shi sosai sosai. Ya ce, to ya za mu yi? To shine aka kafa wani kwamiti. A kwamitin mu muka ba da mutum ɗaya wanda ni aka naɗa daga can ofishin jakadanci, sannan su kuma a gwamnatin Ingila su ma suka ba da mutum ɗaya. To sharrin shine yan 419 a lokacin yadda suke shine akwai garu ƙasashe kamar uku ko huɗu, idan sun damfari mutane a kamar London, sai su gudu zuwa New York ko kuma wani gari a Amurka. Idan sun ga za ta tashi, ballin zai tashi, sai su tsallaka ruwa, sai su tafi Afirka ta Kudu. To in kuma suka gama abin taƙi gaba ɗaya, sai su dawo Najeriya. In sun dawo Najeriya sun ɓata kenan. Dalili, mu Najeriya ba kamar sauran ƙasashen Turawa ba, ba za a iya cewa yau ɗan uwa Rano ga gidansa lamba kaza ne, ga lambar wayarsa, ga lambar motarsa, da license ɗinsa, da bank account ɗinsa, komai su ƙasashen Turawa sun haɗa shi tare. Saboda haka babu yadda za a kai wani abu ka tsere Da za ka ɓuya.
da za ka ɓuya.
To kaga in sun zo Najeriya shikenan sai su ɓace. Wato akwai cases kamar guda biyu ko uku waɗanda za su ba mutane mamaki wanda muka yi lokacin da aka kafa wannan kwamiti da su mutanen Ingila daga Scotland Yard masu bincike aka saka ni a ciki. Sannan akwai su mutanen America da mutanen South Africa ɗin, duka muka haɗu. To cases guda da farko dai akwai case na wasu mutane da zai sai su je su yanki inshora ta rayuwa. In suka sa fan 10,000 na Ingila, idan suka mutu za a ba su fan 500,000, rabin miliyan na fan na Ingila. To da sun yanki wannan sai su taho hutu Lagos, sai su shiga asibiti, sai kaga an sa gashi yanda sanda suka shiga asibiti, gashi an ba su magani kaza, ga ran da suka mutu. Kuma bayan wannan ma sai mutum ya shiga akwatin mutuwan nan da ake ɗauka a je a binne gawa. A saka maka auduga a hanci, a saka coat da necktie, a ɗau hotuna da bidiyo, matarka ta zo ta saka baƙaƙen kaya, shikenan a wuce wu kamar an tafi an binne ka.
A ɗauki hotuna duk a yaɗa.
Waɗannan hotuna su za ta ɗauka ta dawo a bata wannan 500,000 na pound. To bayan nan sai kuma mutum ya sake dawowa, don lokacin babu abin da ake kira biometrics.
Ballantana a iya tantance dangwalen yatsa.
Irin dangwalen yatsa ko ƙwayar ido da ake duba a lokacin duk ba a wannan wajen harkar shige da fice. To sai daga baya aka ce to ya kamata ko a fito da irin wannan domin a tare abubuwa. Saboda haka mutum da ya yi ya samu kaman fam 500,000, ai zai iya yin wani passport ɗin ya dawo kuma ya yanki wata inshora ɗin, sai ya yanki ta 50,000. In ya yanki ta 50,000, kaga ya tashi da wajen dubu miliyan 2.5. Wato 2,500,000 na pounds.
Wato wannan sai ya zame masa hanyar neman kuɗi.
Wasu kawai sai zama musu hanyar neman kuɗi. To waɗannan masu kamfanonin inshora sai suka ga mutane kawai na zuwa suna mutuwa, ko da yake ba wani abu ne ba, bai fi mutum 10 ko 5 su mutu ba, amma dai abin ya tayar musu da hankali. Suka zo suka same mu cewa suna so mu bincika wannan al'amari, me yake faruwa. Muka taho asibitin da aka fi zuwa shine Lagos University Teaching Hospital da yake Lagos.
To muka taho Lagos, sai muka zo da wato cases kamar guda biyar na mutanen da suka ce sun mutu. Abin da zai baka mamaki, muna zuwa asibitin da farko ma dai aka ɗauko rijista na wannan watan da aka ce su an shigar da su asibiti har sun mutu. Babu sunansu ko ɗaya a ciki, so ba su je sun shiga wannan asibiti ba, ba su mutu ba, suna nan da ransu. Wannan shine a cikin waɗannan.
Amma can an fitar da bayanai na takardu da hotuna cewa sun
Da hotuna da komai, gashi nan sun abin nan. To wannan ne yasa suka tashi tsaye haikan wajen rage wannan. Abu na biyu shine sai mutum ya je ya sato zumbuleliyar mota ta fan 500,000 ko fan miliyan 1. Shikenan, ya sato ta, ba ɗaya zai sata ba, sai su haɗu kamar su biyar su sato motoci biyar. Kaga ana maganan fan miliyan 5. Sai su je sai su auno su a jirgin ruwa. Haya fa suka ɗauka, irin wanda za ka yawo a gari, irin rent a car, kai hayan mota. To nan da nan sai kaga sun saka su sun hau ruwa, sai ina? Sai Tin Can Island a Lagos. To wasu daga cikin irin waɗannan motocin aka ba mu information, so muka biyo waɗannan motoci. A lokacin ba na mancewa, daga baya ya zama Inspector General na 'yan sanda, Hafiz Ringim, shine kwamishina na Interpol.
Kwarai da gaske.
Tare da shi muka yi aiki a Lagos da wannan turawa. Muka zo aka ce a maida waɗannan motoci na sata ne. To yanda suke dama, in sun saci irin waɗannan motocin, tunda su Ingila sitiyarinsu a hannun dama yake, mu kuma nan a hannun hagu yake.
Haka. sai an yi aikin juya ta.
To sukan siyo Wani abu da ake kira converter. Sai su samo converters ɗin, sai su auno su da motocin su taho, yadda in sun fita kawai sai a juya su su zama sitiyari hannun hagu. To wannan shine wasu daga cikin cases da muka yi na wannan da shi Prince Ajibola yana da alaƙa mai kyau da General Obasanjo, kuma ajinsu ɗaya ma a makaranta a secondary school, kuma yana daraja shi Prince Ajibola saboda ɗan sarkin garin su Obasanjo ne. Don haka ya gaya masa cewa ya kamata fa a samu wata hukuma kamar yadda suke da ita a Ingila. Akwai INCHES. Shi wanda ya wakilci Ingila a cikin wannan kwamiti namu da muke wannan harka, shi babban jami'i ne a wannan INCHES ɗin. INCHES ɗin shine National Criminal Intelligence Service na Ingila. To su suka riƙa yin wannan, aka ce to ya kamata mu ma a Najeriya mu kafa wani abu irin wannan domin a yaƙi wannan abu da ake ana ɓata Najeriya suna. Ana cewa har ma wai university gare mu da muke koya mutane, wato kamar yadda 'yan India suke zuwa ƙasashen duniya su tattara duk kuɗin da suka samu, akwai wani kashi ko kaso a ciki da suke tura gida. To shine yake haɓaka tattalin arzikin India. Su ma sun ɗauka mu ta hanyar da Najeriya take wannan ta haɓaka tattalin arzikinta da 'ya'yanta da ake kira 'yan diaspora, shine ana koya musu cuku-cuku da walawala, su zo su damfari mutane, su aika kuɗi a sa a cikin asusun gwamnati. To wannan ya tayarwa da Prince Ajibola hankali ƙwarai da gaske. Ya kira Obasanjo ya ce akwai buƙatar a yi wani abu irin wannan. To ni lokacin ma na kusa gama duty tour ɗina a Ingila, saboda haka da na dawo aka neme ni a tare da sauran mutane, aka haɗa wannan kwamiti, Presidential Committee on Financial Crimes, wanda shine ya haifi EFCC. Bayan an gama dukkan abubuwan da ya kamata a gama, akwai mutum daga DSS, wato tsohon Director General na SSS, Malam Lawan Daura. Akwai wani AIG daga 'yan ɗan sanda a Kaya, akwai wani daga NIA, Mr. Ode, akwai wani daga NDLEA, Mr. Tony, sannan akwai wata ma daga ma'aikatar shari'a, tunda kaga doka ce za a yi. Kuma mun duba dokokin da aka yi a Ingila, mun duba na America, mun duba na South Africa, kuma duk suna da ire-iren waɗannan. Ko da yake su a America FBI su ne suke wannan aikin, amma a South Africa sun samu wani ɓangare da suke kira Scorpion. Su a South Africa su suke tafiyar da wannan harkar ta walawala da damfara. To kaga Prince Ajibola a matsayinsa na lauya wanda ya alkalin kotun duniya ma, ya gaya Obasanjo akwai buƙatar mu ma mu wannan, domin ƙasashen waje ba za su ɗauka da gaske muke ba idan ba a ga mun kafa wani abu irin wannan a cikin gida da zai nuna musu cewa ashe da gaske muke, mu ma muna yaƙi da wannan ba. To wannan shine a taƙaice abubuwan da suka faru.
Na'am. To, fage na abin da ya shafi gwagwarmaya ta al'amuran da suka shafi mulki, kamar yadda ka faɗa, ku ne kuka ma kafa ita kanta wannan hukuma ta EFCC tun kafin a sa mata suna. A wannan lokacin da aka kafa ta, babu wata dambarwa da aka samu, tunda an zargi gwamnatin shi kansa tsohon shugaba Obasanjo cewar kamar amfani yake so ya yi da hukumar domin ganin an yaƙi masu abokanan hamayya da sauran abubuwa masu kama da wannan. Kafin zuwa lokacin da kuka miƙa ita hukumar ga shi Nuhu Ribadu har aka kafa ta a matsayin wannan hukuma ta EFCC, akwai waɗansu abubuwa na tarihi da ya kamata al'umma su sani game da fafutukar da aka yi domin kafa ta?
Ƙwarai da gaske, wato akwai wasu kuɗi da aka sato a bankin Brazil, dala miliyan 50. Wasu 'yan uwa ne guda biyu Inyamurai, su suka haɗu suka yi wannan walawala, aka fito da wannan kuɗi, suka sato su suka gudo da su. To sai aka zo aka yi ƙoƙarin kama mutanen a Ikoyi Hotel. A nan muka je aka kamo mutanen nan. Shi mutumin na farko wanda yake shine wato kaman kartiginsu. To da muka shiga ɗakinsa, sun ba da ni da wannan mutumin Ingila da wasu sauran mutane, an ba mu mukulli da za mu iya shiga ɗakin mutumin. To da muka shiga sai muka yi analysis. Analysis ɗin da muka shi ne sai muka duba shi takalmin nan a ina ya siyo shi. Duk daga Ingila ya siyo su. Akwai abubuwan da ya siyo a Harrods, akwai wanda ya siyo a Selfridges, kantuna ne na ƙawa wanda sai wanda ya isa yake shiga ya
sayayya.
Kusan lokacin da sarauniyar Ingila na nan da ranta, akwai wani lokaci a shekara da ake kulle waɗannan kantuna, sai ta shiga ta sai abin da ta siya sannan ta fito a buɗe su. To mun lura cewa suit ɗin da ya zo da ita ya sa kusan fan 30,000 take suit ɗin. Necktie ɗin da ya sa ma wajen fan 5,000 yake. Ba a magana takalmin da ya sa daga Russell and Bromley shi ma haka. Duk ire-iren waɗannan, to kaga da gani ka san akwai wani abu wanda ake ƙoƙarin.
Ya kamata a tambayi ina ne hanyar samun sa.
Tambaya ina ne hanyar samun sa. Kuma duk sanda zai sa irin wannan kaya, duk wanda ya je tunkara ya same shi, da ya kalli abubuwan da suke jikinsa, ko shakka babu zai ce, "Eh, wannan mutumin mutumin gaske ne." Ko me za a haɗa sai a haɗa. Haka suka yi wannan manajan banki na Brazil. Ko da yake ba mu kai ƙarshen case ɗin ba, muka ba Nuhu Ribadu, shi ya ci gaba da wannan case, kuma ya yi celebrating ɗin case ɗin sosai. Wannan kwamiti mu muka gano wannan mutane, muka miƙa su gurin Nuhu Ribadu, kuma shi ya ci gaba sai da ya prosecuting ɗinsu. To akwai kisa-kisai irin waɗannan da yawa waɗanda muka yi, kuma da muka tashi tafiya sai muka hanatta wa Nuhu Ribadu ya ci gaba da yi, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi ƙwazonsa a lokacin da yana wannan aiki. Shi ya fito da wannan wato a hukuma aka santa ba ma a nan Najeriya ba, har a ƙasashen Turai. An santa kuma an ga irin aikin da take, kuma an kawar da wannan abin da aka ɗauka kan gwamnatin Najeriya ma tana da hannu a cikin damfara da walawala da 'yan Najeriya suke yi. To wannan shine abin da ya faru haka.
Wai ina nufin dama ta ɓangaren siyasa, tunda an fara jifan gwamnatin da waɗannan kalamai na cewa za ta yi amfani da hukumar a yaƙi 'yan adawa, akwai wani ƙalubale da aka samu a wannan lokacin mai kamanceceniya da irin waɗannan?
To ka san mu a lokacin mu dukkan mu professionals ne, ba wani ɗan siyasa a cikin mu. Daga wanda ya director a SSS, sai wanda ya AIG a police, sai wanda yake director a NIA, sai wanda yake director a NDLEA, sai wanda take director a ma'aikatar shari'a. To kaga mu ba za a iya koda da wani nufi irin wannan ko niyya ta yin amfani da ita hukumar a yaƙi abokan hamayya.
Ba lallai a buɗa muku shi
ba. A lokacin ba mu sani ba. Eh.
Na'am. To ta ɓangaren da ya gwagwarmaya hallau, Bahaushe ya ce kowa ya ci zomo ya ci gudu. Daga jin irin wannan gwagwarmaya da aka yi, ƙasashe da aka keta aƙalla guda 100 kamar yadda ka ce. Zan so mu ɗan waiwayi kaɗan daga cikin abin da ya shafi tarihi na alaƙar Najeriya da Nijar. Ina nufin ta fuskar alaƙar da ake ganin kamar an zama ma 'yan uwa ko jini ɗaya tsakanin jihohin da suke arewacin Najeriya da muka haɗa iyaka da jamhuriyar Nijar ɗin nan. A kwana-kwanan nan an samu ƙalubale na abin da ya shafi rikici bayan juyin mulki da kifar da gwamnatin shi Muhammad Bazoum, wanda Ƙungiyar ECOWAS da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta har ta sa wa ƙasar takunkumi. Wannan ya shafi alaƙar tattalin arziki na waɗannan ɓangarori guda biyu. Kafin jin irin abubuwan da aka gani a zahiri da kuma yadda ya kamata a ce masu mulki sun tunkari matsala irin wannan, za mu so ka bincina mana kaɗan daga cikin irin zuzzurfa alaƙa irin wannan ta Najeriya da Nijar.
To, Najeriya da Nijar, wani mawaƙi ɗan filinge yana cewa daidai suke. In ka dubi jihohin da suke arewacin Najeriya, jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa, Borno, Yobe, duka sun iyaka da Nijar. Kuma akwai jihohi na kudancin Nijar, ka gane ko? Irin su Maraɗi, su Doso da sauransu, wanda su ma iyaka muka da su. Kuma kar ka mance, iyakan Najeriya da Nijar murabba'in kilomita 1560 ne. Ko da yake ba ita ce tafi kowace girma ba, iyakanmu mu da Kamaru ta fi iyakanmu da Nijar girma. Ita ko iyakanmu da Chadi kilomita 82 ne kawai. To, mu ajiye wannan. A lokacin da sarkin Katsinan Maraɗi, wato sarkin Maraɗi, a Katsina ake naɗa shi.
Na'am, Katsina ta mu ta Najeriya.
Garin Katsina, shi yasa ake kiranta Katsinan Maraɗi. To kuma har gobe sukan kai mu baya ga Katsina. Su mutanen Maraɗi sun san cewa ɗaya suke, an yi auratayya haka aka kuma da duk sauran jihohin da suka iyaka da Najeriya. Kuma a cikin shugabanni na Nijar da aka yi, akwai shugabanni kamar biyu ko uku waɗanda yawancinsu ma duk 'yan za ka iya cewa 'yan Najeriya ne. Yanzu kaga akwai shi Dauda Malam Wanke, wanda ya kashe Ba'are Mai Nasara, wanda shi ma Ba'are Mai Nasara duka asalinsu kusan 'yan Najeriya ne. Kai, hatta shugaban yanzu ana cewa yana auren 'yar Najeriya.
Shi Abdurrahman Tchiani.
Abdurrahman Tchiani. To idan ka duba za ka ga cewa wato alaƙa ce mai ƙwari tsakaninmu da su, da wuya a ce za a iya ɓalle ta. To wataƙil shi shugaba Tinubu da ya shigo bai san irin wannan alaƙar ba, saboda su a can ɓangaren kudu maso yammacin Najeriya sun yi nisa da sanin me yake faruwa a waɗannan bodoji namu na arewa. Kuma da cinikayya da auratayya da zamantakewa da komai iri ɗaya muke yi da su. Babu wani bambanci. Hausanmu duk iri ɗaya muke yi, muna jin yaren juna, kuma ana gashi nan dai. Saboda haka kaga shi Tinubu tunda ba daga wannan ɓangaren yake ba, wataƙila abin da ya sa aka yi ta samun rashin fitina, saboda yawancin duk shugabannin da suka yi, Umaru Yar'adua ne ko Buhari ne, hatta Goodluck Jonathan sanda muna gwamnati, na san yana da alaƙa mai kyau da jamhuriyar Nijar, duk da cewa ba daga arewacin Najeriya yake ba, amma ya ɗauke su da daraja da martaba, kuma ina ganin har gida ma an ce yana da shi a Niamey. To kaga wannan ba ƙaramin yarda ba ne ya sa aka yi wannan. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan da suka yi ta faruwa, shikenan kwaram sai aka juyin mulki. Kuma su 'yan Nijar abin da suke cewa, ai ba a ƙasarsa aka fara juyin mulki ba. An yi juyin mulki a Gini, an yi juyin mulki a Mali, Assimi Goita har yanzu shine shugaban ƙasa. An yi juyin mulki a Burkina Faso wanda Ibrahim Traore har yanzu shine shugaban ƙasa. Amma ba a taɓa yin barazana irin wadda aka yi wa Nijar ba. Ba wai barazanar ma saka takunkumi ba, a'a. Ba wai barazanar ma saka takunkumi ba. A'a, har da barazanar cewa za a kai wa Nijar hari. Kuma a lokacin mutane da yawa suna ta dariya. Ku ne fa yanzu gwamnatin nan ta Najeriya, ga wasu 'yan bindiga waɗanda ko aikin soja ba su taɓa yi ba, irin su Turji, irin su Dogo Gide, su Manjagara, su Kacalla, su Ɓaleri, ka gane ko?
Haka.
Suna nan a daji sun gagari sojan Najeriya. To ku ce kuma wai ana cikin wannan za ku tsallake a je a ce za a kai hari gurin wata ƙasa. Ƙasar nan
In ba a gama maganin matsalar gida ba, ana ƙoƙarin gayyato sabuwa.
A 1969, ka gane ko? Akwai babbar kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar.
Lokacin da aka yi yaƙin basasa 1966 zuwa da 70, sojojin nan na Nijar su ne suka taho suka taimaka sojojin Najeriya. Wanda ya shugabanci ko ya jagoranci sojojin da suka taho daga Nijar ɗin daga baya bayan Seyni Kountché ya rasu, shi ne ya zama shugaban Nijar, Ali Saibu. Ali Saibu yana wato Chief of Army Staff na Nijar a lokacin da Seyni Kountché yana mulki. To daga baya bayan Seyni Kountché ya rasu, sai Ali Saibu ya hau. Ali Saibu ɗin nan shine kwamanda da ya jawo sojoji na Nijar suka zo suka taimaka Najeriya a yaƙin Biafra. To kaga alaƙa ce wadda ba ƙarama ba, kuma ba na mancewa shugaba Diori Hamani, wanda aka kashe ranar 10 ga watan Afril 1974, ya zo Kano, muna primary school a gidan Makama. To da ya zo shi da Premier Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto. Kuma ajinmu aka zaɓa, a ajinmu da ya shigo kuma mu biyu aka sa mai magana a ranar, da ni da Malam Ibrahim Shekarau. Mu aka zaɓa mai magana, muka yi magana, an koya mana wani ɗan Faransanci da za mu yi, duk muka yi. Bayan mun gama.
Yadda zai gane cewar kuna Kun iya yaran.
Yawwa. Sardauna ya sa hannunsa a aljihu ya ɗauko silai ya ba Malam Ibrahim Shekarau, ya ɗauko silai ni ma ya bani. Ya dafa kan mai ce, "Ku ne shugabannin gobe."
Allahu akbar.
Gamji. Saboda haka ya fita daga ajinmu. To wannan silan da aka bani aka ba Ibrahim Shekarau, ya canja ya ba da sisi, ni ma na ba da sisi, aka raba duk sauran 'yan ajinmu. Lokacin duniya na kwance. To kaga irin wannan alaƙar ba wata alaƙa ce wadda za a ce ba ta da ƙwari ba.
Sosai.
Sardauna ne ya gayyaci shugaban ƙasar gaba ɗaya ya zo. Ya kwana da kwanaki a Kano suna tattaunawa, an yi harkar cinikayya, harkar dangantaka, harka iri-iri. To yau a ce wai Najeriya ce za ta zo ta ce za ta je ta kai wa Nijar hari, kaga an yi kuskure ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
To haka ita Najeriya nan ta ɗauki abubuwa iri-iri. Ba na mancewa 1979 ina gidan 'yan talabijin na NTA, ba a shekara 2 da buɗe mu ba lokacin aka fara rigimar nan ta Chadi. To akwai ƙungiyoyi waɗanda sun sojoji ne ma, kowa yana da sojan ƙasarsa. Akwai Frolina. Frolina ita ce wato kaman ƙungiyar soja ta Goukouni Oueddei. Akwai FAN, ita ce ƙungiyar soja ta Hissène Habre. Akwai Armies of the South wanda Kamougué Wadal Abdulkadir yake jagoranta a lokacin, shi mutumin kudu ne, Kirista, kuma tsatsan shugabannin baya da aka yi ne na Chadi, irin su Francois Tombalbaye, irin su Felix Malloum Ngakoutou Ndi, duk shi a wannan ɓangaren yake. Kuma za ka ga cewa tunda aka samu 'yancin kai a Chadi, duk da cewa ƙasa ce da yawa yawan mutanen ƙasar musulmi ne, ba a taɓa samun musulmi ya yi shugaban ƙasa a waɗannan shekarun na farkon mulki ba. To waɗannan 'yan tawaye suka ɗauki bindigogi suka fara yaƙi. To sai a iya kai kuma wannan suna yaƙi da wannan, wannan suna yaƙi da wannan, haka dai sai Najeriya ta ce to kaga bai kamata a ce a arewa maso gabashin ƙasarmu ana fitina. Fitinan nan in muka batta za ta laɓaɓo ta shigo Najeriya, ta zo ta haddasa mana bala'i. Saboda haka a lokacin Obasanjo sai ya turo General Shehu Musa Yar'adua a nan Kano a Bagauda Lake Hotel. A nan muka zauna, an yi wajen wata 3 ana ƙoƙarin warware wannan matsala. To General Yar'adua ya zo, su kuma aka je Chad aka ɗauko dukkan manya-manyan shugabanninsu. Aka ɗauko Goukouni Oueddei, aka ɗauko Hissène Habre, aka ɗauko Asil Ahmad, aka ɗauko Kamougué Wadal Abdulkadir. Shi dama shugaban ƙasar wanda a lokacin ake rigima an ɗauko shi an kawo shi Najeriya, wato Felix Malloum. To aka ɗauko su Abubakar Abdulrahman, shi daga Maiduguri ma yake nasa harkokin. Akwai waɗanda suke harkokinsu da Libya, akwai waɗanda suke harkokinsu da Niger, akwai waɗanda suke harkokinsu ma da Algeria a lokacin. To duk sai da Yar'adua ya kawo waɗannan mutane, an kawo shi a ministan harkokin wajen Algeria, Houari Boumediene, wanda daga baya ya zo ya zama shugaban Algeria. Aka kawo ministan harkokin wajen Niger, Wato Mummuni Adamu Jarmakoyi a lokacin. Ga su nan dai aka kawo, har shi kansa shugaban Faransi Francois Mitterrand sai da ya turo wakilai suka zo gurin wannan taro da ake yi a Bagauda Lake Hotel. Wannan taron da aka yi ne ya zama ɗakin da ake taron ma aka mai da shi ya zama Chad Hall. Har gobe mutum ya je cikin Bagauda Lake Hotel zai ga Chad Hall. A nan aka zauna aka yi wannan taro a 1978 zuwa da 79. To aka sami yadda aka warware matsalar. Ta aka warware? Sai aka ce tila a yi gwamnatin haɗin gambiza, Government of National Unity. Sai aka ce to kai Goukouni Oueddei, kai ne za ka zama shugaba na riƙo. Hissène Habre, kai ne za ka zama shugaban harkokin waje. Kamougué Wadal Abdulkadir, kai za ka zama ministan tsaro. Haka aka rarraba dukkan 'yan tawayen.
Don samun haɗin kan ƙasar.
Don a samu haɗin kan ƙasar. Amma abu ne wato da kamun a ce kwabo abin ya ƙara ɓallewa, Hissène ya zo ya kori Goukouni Oueddei, shi ma ya zama shugaban ƙasa. Haka aka riƙa wannan abin da Bature yake kira musical chair. Wannan ya kori wannan, wannan ya shigo, wannan ya shigo. To amma dai ko ba komai an tsaida wannan fitinar da ake ganin watakil da ba a yi wannan ba, aka bar sojoji kowa yana da sojansa, to da fitinar za ta shigo Najeriya ta zo ta addabe mu.
Haka. To, mu taƙaita a wannan fage, ranka ya daɗe, abin da ya shafi siyasar mu ta Najeriya kuma. Kuna da tarihi ne da al'amura suke ta tafiya tun bayan dawowa kan tafarkin mulkin demokradiyya na 1999 ɗin nan zuwa yanzu. An ga shugabanni kala-kala, kuma an ga salon mulkin kowanne. Na baya-bayan nan, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za mu iya cewa zuwansa ya kafa wani tarihi da ba a taɓa kafawa ba ta fuskar samun soyayyar al'umma da yadda da cewar ga wani wanda idan mun danƙa masa amana kamar zai tsamo mana kitse daga cikin wuta. Tafiyarsa, ko in ce daga lokacin da ya fara mulki har zuwa tafiyarsa, al'ummar ƙasa da dama suna cewa wannan tsammani da suke da shi bai tabbata akan gwamnatin ba, har ya miƙa mulki ga shi shugaba mai ci a yanzu Bola Ahmed Tinubu, da wasu da yawa ma suke ƙara cewa ɗan juma ne da ɗan jummai, abin da ke gidan ƙaura wai shine a gidan goje. Akwai abubuwa da yawa da suka yi amfani da shi kafin su zo gadon mulki ta fuskar ƙalubalantar gwamnatin tsohon shugaba Goodluck Jonathan, cewar gwamnati ce da ya kamata a fito a yaƙe ta kuma a kifar da ita. Akwai waɗansu misalai da a yanzu za ka iya fitowa da mutane domin ilmantar da su kan salon siyasar da tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari aka riƙa aiki da ita wajen yaɗa farfaganda ga 'yan Najeriya har aka kifar da gwamnatin Jonathan, da kuma salon mulkin da shi ma ya zo ya gudanar har ya gama ya miƙa ragamar mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To, lokacin Jonathan mu ne za a iya cewa wanda muka kewaye shi muna ba da shawara kan harkokin yaɗa labarai. Kuma ire-iren wannan propaganda ta shigo da yawa. Kai, hasali ma sai da na sa Jonathan ya yi Hausa. Muka yi rikodin ɗinsa yana Hausa. Domin wai muna ganin watakila idan muka yi haka mutane za su ɗan tausaya masa, su san cewa abubuwan nan fa da yake faɗa da gaske ne. To amma ka san sai daga baya mutane suka gane cewa ashe Jonathan ɗin nan wato an masa ƙaharu da ƙage da ƙarya. Kuma daga baya ma sai da ta kai wai ana neman kuma ya zo wai ya shiga APC, ya zo ya takarar shugaban ƙasa. To mu jingine wannan. Buhari su ne ake kira 'yan old class. Abin da ya samu Buhari shine idan suka yarda da mutum, su 'yan wannan shekarun nasu, idan suka yarda da mutum to fa shi kenan, duk abin da zai yi idan ba su suka kama shi ba, ba abin da ya dame su. Kuma in ka kula za ka ga tun daga farko har ƙarshen mulkin Buhari abin da ya faru kenan. Ana yin abu a yi, a yi, a yi, kuma shi ta kai ma idan kana so Buhari ya sa ka a wani abu sai a je a yi ta sukanka a gurinsa. Da ya ji ana sukanka sai ya ce, a to wannan mutumin kirki ne, shi zan naɗa. Idan kuma ya ji wani mutum ya je yana yabanka, in ana so a cire ka kuma zuwa za a yi gunsa a ta yabanka, sai ce kai, wannan ɓarawo ne, saboda haka ya kamata a yi nesa nesa da shi. To kaga ire-iren wannan ne abubuwan da suka jawo shi gwamnatin Buhari, wanda daga baya har ya takaicin abubuwan da suka faru da irin abubuwan da yake ji ana bankaɗowa bayan ya bar mulki. Kuma tuntuni mutane sun yi wannan hasashen cewa duk ran da Buhari ya bar mulki ya ji irin tufkar da aka yi a gwamnatinsa, shi da kansa Zai tsani kansa. Kuma wannan ta faru. Ta faru, kuma wannan shine abin da ya sa kaga lokacin da Buharin ya zo ƙarshe, gwamnatin komai ya ruɗe, ƙasar ta ruɗe. Kuma shi Tinubu ya zo ya karɓi ƙasar nan, da ya zo maimakon ya tsaya ya fahimci abubuwa, kaga hatta maganar Nijar ɗin nan, kana zama shugaban ƙasa aka ce an baka ECOWAS, sai ka tsaya kai nazari akan me zai faru. Ba kawai ka ɗauki ka ce kawai kai a'a shikenan an sa musu takunkumi, za mu kai muku yaƙi, sojoji su tafi. Shi kuma abin da ya sa Tinubu ya wannan, ka san su ne suka yaƙin korar soja daga fagen siyasa a Najeriya. To duk inda ya ji soja akwai wannan tsanar a cikin zuciyarsa kan soja. To kuma su mutanen Nijar, ina da abokai da yawa a cikin Nijar waɗanda wasu ministoci ne, wasu speaker ne, wasu waye. Ina magana da su kuma suna gaya mana cewa waɗannan yara sojoji da suka zo yanzu sun canja abu tafiya da Nijar take yi. Alal misali, a da abin da Nijar ta dogara da shi shine uranium ɗin nan.
Makamashin uranium.
Wannan makamashi na uranium sai ta kai shekara 63 kullum aka siyar da shi, keji ɗinsa ɗaya a kasuwar duniya ana sai da shi euro 220. Amma Nijar idan Faransa ta kwakulo wannan abu ta kai shi, duk yadda ta siyar kawai euro wato santi 88 take bayarwa, ko dala ɗaya bai kai ba. Su kuma suna karɓar euro wajen 220. To waɗannan sojoji da suka zo sun bi ire-iren waɗannan abubuwa da aka yi, shi sa ka ga sun tashi haikan wajen cewa sai Faransa ta fita daga ƙasarsu. Domin in tana nan to za ta ci gaba da yin kutun-kutun, ba za a iya gano bakin zaren ba. Kuma yanzu alhamdulillahi mutane da yawa sun san cewa Nijar ta fara samun abubuwa, sai dai kurin saboda takaddama da ake ta yi tsakaninta da jamhuriyar Benin, wanda kaga sun so su fara fidda man su ta nan Seme, wani port na Benin. To amma kulle boda da shi Abdulrahman Tchiani ya yi ya tunzura mutanen Benin Republic, suka ce a tun da ya kulle boda mu ma ba za mu yarda wannan man 'yan China su zo su riƙa ɗauka ba. To ka ji abin da ya faru a nan, amma ba don haka ba da ko shakka babu yanzu Nijar sun fara fidda man da su ma za su riƙa ɗan samun kuɗin canji. Za su fita daga cikin ƙasar da tafi kowace talauci a duniya ta fara rarrafowa tana shigowa cikin ƙasashe masu kumari.
Ranka daɗe, ka ƙara dawo da mu dai abin da ya shafi jamhuriyar Nijar, sai ya tuna min da wata magana guda ɗaya. A lokacin da aka yi wannan juyin mulkin na kifar da gwamnatin shi Muhammad Bazoum, an zargi fa gwamnatin Faransa cewar da hannunta a cikin shi juyin mulki. Wadda daga baya kuma sai lissafin yake canjawa zuwa ga yanayin da kamar sojojin da ake zargin sun haɗa baki da Faransa sun zo sun kifar da gwamnatin shi Muhammad Bazoum, da a baya shi ma ya riƙa ikirarin cewar suna son su samu 'yancin kansu, su buga kuɗin ƙasarsu da kansu da sauran abubuwa masu kama da wannan, kamar su ma ɗin sun yi wa sojojin Faransa ko gwamnatin Faransa lumbu-lumbu ne, daga baya kuma suka zo suka juye suka ci gaba da kishin ƙasarsu. Ko akwai wani ɗan sirri da za a bincina wa al'umma ne game da wannan dambarwa?
Ni a matsayina na mai fashin baki, ganin abubuwan da suka faru a Niger, bayan da za a yi kace wai Faransa ce ta shirya wannan abun. Babu yadda za a yi Faransa ta shirya abu ya subuce daga hannunta, saboda tsohuwar 'yar mulkin mallaka ce. Ta iya kutun gwila. Saboda haka abu ne mawuyaci a faɗi haka. Wataƙil abokin mutuwa kawai Bazoum yake nema. Kuma ko ba komai akwai hulɗa da ake tsakanin shi Bazoum da Faransi. Kuma yanzu kaga ai ba yanzu biri ya kama da mutum, kowa ba abin da Faransa ba sa yi su ga cewa an sako Bazoum. To kaga da su suka shirya aka yi masa wannan juyin mulki, kowane irin juyin baya kuma me za su samu ne idan sojoji sun zo fiye da abin da suke samu? Ana sai da uranium a kasuwar duniya euro 220, wanda ya fi dala 300, amma a zo a ba Nijar ko dala ɗaya ba a basu a keji ɗaya. To kaga kuwa ai za su so wannan gwamnatin ta Bazoum ta ci gaba, tunda ita ta fi alaƙa da su, ita ce take kusa da su.
To amma shi ma kuma ya yi ƙalubalanci wannan tsarin da kuma cewar ana ƙoƙarin bautar da su, kuɗi ma na ƙasar su ake buga, sai Faransa ta buga sannan ake kawo musu. Duk wannan ba abu ne da ake ganin cewar kamar zai iya ƙara janyo tsamin alaƙa tsakaninsa da shi ita gwamnatin Faransa ba?
To ai ba shi ba, shugabannin Ƙasashen CEDEAO ko ECOWAS da dama tuntuni suke bayyana irin wannan abin da yake faruwa. Tunda sai da ya zama shugaban ƙasa ya ga irin abin da ta'adin da ake yi. Shine abin da ya sa ka ga an yi juyin mulki a Gini, an yi juyin mulki a Mali, an yi juyin mulki a Burkina Faso. To ire-iren waɗannan abubuwa da Faransa suke yi, kuma yanzu ka ga su waɗannan ƙasashe uku da Mali da Nijar da Burkina Faso har sun yi abin da suke kira ASS, wata ƙungiya ce ta ƙawance ta Sahel, wanda daga ƙarshe suna so su yi bankin su su ma, wanda kaga maganar da ake kenan. Kuma gashi sojoji ne suke wannan, sannan masu goyon bayan Rasha, ba masu goyon bayan Faransa ba yanzu. To kaga abubuwan da sarƙaƙiya ce iri-iri a cikin harkar siyasar duniya. Sai dai ka gani, amma abin da kake gani ba lalle ne shine zahirin ba.
Wai ta wanda da yake cewa, "The more you see, the less you understand."
Gaskiya ne.
To mu ƙara dawowa Najeriya dai. A yanzu kwana-kwanan nan, saboda matsi na tattalin arziki da kuma tsanani da al'umma suke ciki, matasa da dama suna ƙoƙari na shirya zanga-zanga. Zanga-zangar da ita kuma gwamnati ba ta so. Tana kuma zargin ma da hannun 'yan hamayya a ƙoƙarin shirya ita wannan zanga-zanga. Har ma aka ji shi shugaban ƙasa ta bakin ministan yaɗa labarai yana roƙon al'umma da a ƙara yin afuwa, a saurare shi, a ga matakin da zai ɗauka domin sai ta ƙasar nan. Yaya kake nazartar wannan hali da ƙasar take ciki da kuma kamun ludayin shi shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu?
To kan mu zo kamun ludayinsa, sai mu ɗauko ɗan tarihi na zanga-zanga. Akwai abin da ake kira Arab Spring. A ƙasashen Larabawa aka yi su Tunisia, Algeria, Libya, Egypt. Ka gane ko? Duk waɗannan ƙasashen sun samu Arab Spring. Arab Spring shine yara su fito su tankwabar da gwamnatin, a sami wasu 'yan zarata wanda za su ɗau gwamnatin, kuma duk an yi haka a waɗannan ƙasashen. To kuma zanga-zanga ita ce take ja wannan. Ba na mancewa a Masar yadda suka riƙa haɗuwa a Tahrir Square, suna kwana da kwanaki a gurin, har sai da ta kai Hosni Mubarak ya bar fadarsa ya gudu saboda azauta. To ina ganin su kansu shugabannin Najeriya na yanzu, shugaba Tinubu ya kamata a ce ya zama ƙwaƙƙwaran ɗalibin tarihi. In ya zama cikakken ɗalibin tarihi, to zai san cewa barin wannan zanga-zanga a yi ta, kusan za a iya cewa gwamnatinsa ta zo ƙarshe. Wannan shine abin da zai faru.
In ya bari aka yi zanga-zanga?
Idan ya bari aka yi zanga-zanga. Kuma ni ban ga hanyar da za su bi su hana wannan zanga-zanga ba. Tun da yawa yawan mutane, kai akwai wanda ya zo na je yana ba da labari, ina wucewa sai na je yana cewa su fa zanga-zangan nan za su shiga. Aka ce a to ka aje a kashe kai, ce to ba gara a kashe ni a zanga-zanga ba da tsaya yunwa ta kashe ni yanzu? In ban shiga wannan zanga-zanga ba, yunwa ce za ta kashe ni. To kaga wannan yana manuniya ga gwamnati, ya kamata su tashi tsaye su ga yadda za su yi wannan basic need na mutane, wato abinci.
Muhimman bukatun al'umma.
Eh, mafi kaskanci ko kaskantar buƙata ta al'umma shine su ci abinci. Jama'a a zahiri kashi 70 ko 80 cikin 100 na mutanen Najeriya ba sa cin abinci yadda ya kamata. Wasu ma ba ma sa ganin abincin su ci shi. Saboda haka idan aka ce ga zanga-zanga nan ta taho, wallahi za su fito. Kuma idan suka fito ba wanda zai iya tare su. Tunda mun ga irin wannan ya faru lokacin da Ayatollah Khomeini a ƙasar Iran ya fara turo kaset ɗinsa. Shi dama da kaset ya yaƙi Shah of Iran. Sai ya zauna, sai ya recording, ya recording, sai a ta yin kaset wajen miliyan 1, sai a tura cikin Iran. Yana musu bayani, haka ya haɗa kan mutane suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu. Da sojoji da 'yan sanda suna harbin mutane, amma suna yin kansu. Su ma daga ƙarshe suka jefar da bindigar suka gudu. To wannan shine abin da gwamnati zai kamata ta gane. Duk wani abin da za a yi kafin nan, kafin zanga-zangar nan, to su san yadda za su yi. Kuma babban abin takaici shine ba wanda ya san waye yake shirya wannan zanga-zanga. Dan da an san su waye shugabannin zanga-zangar nan, to kaga za a iya zama da su akan tebur a ce me kuke so, a ga irin bukatunsu, a yi ƙoƙarin biya musu bukatunsu. Amma muddin ba a biya musu bukatunsu ba, to ko za su yi wannan zanga-zanga. Kuma yanzu rashin shugabanci, tunda duk a kafofin yada labarai ake baza harkar zanga-zanga ita kanta.
Su ba wanda ya san wa yake shirya ta. Da an fito aka fara ihu, shikenan. Allah ne ya san inda za ta tsaya. Don ba ƙaramin masifa ba ce.
Wata magana mai muhimmanci ko ɗaukar hankali da kai, Malam Nasir Zahraddeen, cewar kamar in aka yi zanga-zangar nan gwamnatin shugaba Tinubu ta zo ƙarshe. A karo guda kuma sai ka ce kuma babu yadda za a iya hana ita wannan zanga-zanga. Wannan saƙo me yake haskawa kenan, cewar wataƙila wa'adin gwamnatin ya zo nan kusa koya?
To, idan dai ba su yi wani abu kuma zai wahala. Abin da ya sa na ce zai wahala, babu wasu mutane mutum ɗaya, biyu, uku da zaka ce ga shugabannin da suke shirya wannan zanga-zanga. To nan ne matsalar take. Har haka aka yi a ƙasar Masar. Ko da yake a lokacin an san cewa akwai su Muhammad Morsi, Brotherhood, su suka shirya. To a yanzu ba wanda zai ce ma ga ƙungiyar da ta shirya wannan zanga-zanga. To nan ne matsalar take. Kuma komai zai iya faruwa kamar yadda na gaya maka. Shi yasa ake gudun zanga-zanga. Ga abin da yake faruwa a Kenya. Kwana-kwanan nan fa shugaban Kenya nan ya je America. Shugaba Biden ya ce ya mai da ma ƙasarsa cikin NATO. NATO ƙasashe ne na Turawa masu jajayen kunne. Yau ga mutumin Afirka an ce a mai da shi cikin NATO saboda yarda da suka yi da shi. Amma ya dawo ƙasarsa ya zo ya tarar da wannan tulin zanga-zanga ana, sai ya tafi. Yana tashi farat ya ce ya kori duk ministocinsa. Suka ce a'a, ba ministocin ba, kai ma ka tafi. To kaga wannan darasi ne da ake gani. Yanzu a Uganda ana so a fara wata zanga-zanga. Shi shugaba Yoweri Museveni ya riga ya gane wannan abun, saboda haka yi wa tufkar hanci. Ya ce duk wanda ya zanga-zanga zai sa ƙafar wando ɗaya da shi. Ni ba ina cewa shugaba Tinubu ya sa ƙafar wando ɗaya da kowa ba, a'a. Saboda mu nan demokaradiyya muke. Shi ko Yoweri Museveni shigowa ya yi. To kaga babu ta yanda za a yi. Sai dai kurin illa iyaka a yi addu'a, kuma su masu yin zanga-zangar in sun zo kada su bar wasu su shiga cin haƙƙin mutane. Me cin haƙƙin mutane? Fasa shaguna, shiga gidajen mutane da sauran abubuwa da muka gani suna faruwa idan ana irin wannan zanga-zanga. Zanga-zanga da ta ba da, wato wadda zan ba da misali su ne na ƙasashe biyu. A cikin 1980 an yi zanga-zanga wadda ta faro daga wani gari da yake kilomita 80 daga Bucharest, babban birnin Romania. Lokacin President Ceausescu yana shugaban ƙasa. Ya ma zo Lagos yana ziyara lokacin. Aka faro zanga-zanga daga wani ƙauye wai shi Timisoara. Bai fi kilomita 80 ba ko 100 daga can zuwa babban birnin. Amma da ƙafa mutane suka taho, sai da suka zo suka tumɓuke gwamnatin Ceausescu. Suka shiga gidan da yake fadarsa da gwalagwalansa da duk sai da aka kwashe. Aka yi kace-kace da fadar, kuma daga wani ƙauye mutanen nan suka taho. To kaga zanga-zanga tana da illa. Haka aka yi a Zaire, wanda yanzu ake kira Congo. Lokacin Mobutu Sese Seko yana mulki, shi ma ya yi mulki ya gaji, kai ta kai fa Mobutu Sese Seko sanda yana shugaban ƙasa, akwai wani kwagirinsa, akwai wata hularsa mai alamar leopard. To in an zo za a buɗe talabijin, wannan kwagirin ake sawa da sandan da hularsa. Kowa da ya ga wannan ya fito sai ya miƙe, ko a cikin gida kake ka ɗauka yana kallon ka, saboda tsabar bala'in da ake wa mutanen ƙasar. Kai ta kai Mobutu masu sayar da biredi, duka gidajen biredi na ƙasar nasa ne, duk masu canjin kuɗi nasa ne, duk wani business da ake a ƙasar Zaire na Mobutu Sese Seko ne. In ko bai da hannu, wannan business ɗin ba zai tafi ba. To kaga sai da mutane suka je shi ma yanda aka yi wa Ceausescu a Romania, haka aka yi wa Mobutu a ƙasar Congo. To wannan duka na tafi tarihi ne domin shugabanni su yi la'akari da abubuwan da suke faruwa yanzu. Wato ba ƙaramin hadiri ne gagga-gagga ya taso ba yanzu A Najeriya.
a Najeriya.
Kuma ban san yadda za a kashe wannan wuta ba. Su suke kan shugabanci, wataƙil suna da wata dabara da za su yi. Amma wannan shine a zahiri abin da yake faruwa.
To, da yake ba mu da wadataccen lokaci kuma abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa. Mu dawo jihar Kano, Malam Nasir Zahraddeen. A siyasar jihar Kano za mu iya cewa a wannan gabar ta ɗauki ɗumi sakamakon yadda ake ta tarka-tarka akan rikici na masarautu.
Tun bayan dawowar gwamnatin ake ta kiraye-kiraye ga ɓangarorin da suka yi amanna da cewar sabon gwamna sabon sarki, kuma suna da tunani ne na cewar siyasa ta sa an kori tsohon sarki shi Muhammadu Sanusi na biyu, wanda aka ƙara dawo da shi a yanzu, duk da cewa magana tana kotu, amma turka-turka ta sa an tsaya ci kowane ɓangare ya ja tunga. Ana zargin cewar ma da kutse na gwamnatin tarayya da take ba da kariya ga shi sarki da ita gwamnatin Kano ke cewa ta cire, wato Alhaji Aminu Ado Bayero. Kowa kamar ana cewa sarki biyu ne ma dai a gari ɗaya. Akwai wani abu na tarihi da ya kamata a ce al'umma sun kalla da kuma ɗorawa bisa mizani na hankali da sanin inda ya kamata a kalla domin warware wannan rikici?
To, mutanen Kano ba kamar sauran mutanen wasu wurare ba ne. Wayayyu ne, 'yan birni ne. Kaga duk abin nan da yake faruwa, 'yan uwa ne su biyu suke rigima su. Mutanen Kano kowa ya ci gaba da zarafinsa. Masu zuwa kasuwa na zuwa, masu zuwa ofis na zuwa. To wannan mu shine abin da muke jin daɗi a kai. A harkar kotu da sarauta, to ban san inda za ta kai mu ba. Ita ma wani abu ne wanda ba wanda ya san inda zai ɓulla, amma akwai tarihi irin wannan ga Sarki Mustapha Jokolo na Kebbi, na Gwandu, shi ma ya je kotu amma har yau yana Kaduna. To wataƙil abin da shi Aminu Ado Bayero ya gani kenan ya yi ya dawo ya shigo cikin Kano. Dan ba na mancewa akwai wani gwamna da aka yi abokina a Kebbi, yake cewa akwai sanda Mustapha Jokolo ya zo birnin Kebbi, ya san yana da jajiman na kotu. Sai Sarki Ilyas na yanzu sai zo ya same shi ya ce yana so ya bashi izini zai je London ya je a ɗan dudduba shi da sauransu. Sai ce masa, to ka ga fa Mustapha Jokolo yana gari. Tun da yana gari ni ba zan iya cewa zan iya riƙe shi ba, in yi kukan kura ya faɗa fadan nan. In ya faɗa fada ya zama sarki. To wannan kaga wani darasi ne guda. Wataƙil shi yasa Abba Kabir Yusuf da Sanusi, Sarki Sanusi na biyu suka yi wuf su ma suka faɗa wannan gidan. Don duk wanda yake da gidan ai shi ne yake da sarauta. So amma yanzu sai mu sa ido mu ga me za a yi. Mu dai abin da muke fata shine mutanen Kano kada su yadda wani ya ja su su yi wata fitina da za a yi ƙone-ƙone irin wanda aka yi na da. An taɓa yin irin wannan ƙone-ƙone, ba na mancewa, cikin shekarun 1980. To waɗannan ƙone-ƙone ba su haifi 'ya mai ido ba. Dan na san akwai wasu documents wato na gidan rediyon Kano da ma'aikatu da yawa da aka ƙone su. Har da fayafaye da aka ɗaɗɗauka waɗanda ba za ka iya samo irinsu ba. Wannan zanga-zanga da aka yi a lokacin ita ta ja wannan. Amma yanzu mutane sun yi hankali, mutanen Kano ba abin da za mu ce musu sai mu gode musu saboda ƙin yadda su shiga cikin wannan zarafi a sa su su yi ƙone-ƙone ko fashe-fashe ko kashe-kashe ba. Kuma na fata za a ci gaba da wannan, a bar wa hukuncin Allah, a sa hukuncin Allah ido mu ga me zai faru a ƙarshe. Ni na san tilas a samo yadda za a warware wannan matsala. Kuma ina ganin ya kamata a ce sarakunan gargajiya na Arewa duk koma me za a yi a ce sun wuce gaba wajen ganin sun warware wannan matsala da ake ciki.
'Yan uwa bai kamata su naɗe hannayensu masu
Yawwa, 'yan uwa ne guda biyu, gidan nan gida ne ɗaya. Saboda haka ya kamata a samo yadda za a yi. Idan an ce gwamna shi yake naɗa sarki, to shikenan sai a ba wannan haƙuri ya koma. Idan kuma an ce a'a, shi bai yi laifin komai ba aka ce an cire shi, to duk sai a bi kowa. Akwai mutane da yawa suke maganganu iri-iri. To amma a ƙarshen ta dai shine da wa za a yi aiki. Da wa za a yi aiki. To sai kowa daga cikinsu ya tunani.
To amma abu mai muhimmanci cikin wannan al'amari, Malam Nasir, shine yadda ake ganin siyasa ta yi kutse a cikin al'amuran sarautar gargajiya, kamar ta zubarwa da fagen ma daraja da kima irin wacce aka saba kallon su a baya. Wannan kutse na siyasa ya janyo aka yi abin da aka yi a baya har aka yi wanda aka yi a yanzu. Da waɗansu ke ganin cewar gobe ma in aka samu sabon gwamna shi ma tarihi zai ƙara maimaita kansa, an ta yin wannan rushe-rushe abin duk wanda ya zo kawai zai zo da sabbin sarakuna. Wannan ƙalubalen ya kana zarce shi?
Well, kaga Allah ji ƙan Sarkin Kano Ado Bayero.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Wato ina ɗan reporter na 1979, san shekaru 45 kenan, aka yi zaɓe na Shagari. Aka yi zaɓe na NPN da PRP lokacin a Kano. To a kwakwata ta ɗan jarida sai na ce yau dai ina so in san wai wace fati sarki ya zaɓa ne. Muka haɗa baki da mutanen Fedeco. Ce wallahi ni so nake in san me sarki ya zaɓa. Me sarki ya zaɓa? Ya za ka sani? Na ce na san yadda zan sani. Wa yake fara zaɓe? Aka ce sarki. Ballot paper wace ake bashi? 001. Ai shikenan. Shikenan aka zo aka yi zaɓe aka gama, na makale na ce ni lalle sai na ga 001 me ya zaɓa. Suna ƙi suna ƙi dai har suka zo aka buɗe ta. Sarki da ya je gurin da ake dangwalawa, maimakon ya dangwala NPN ko PRP ko UPN,
Ya zaɓi ɗaya tak.
Ka gane ko? Sai nan naɗe takardar, bai zaɓi kowa ba, sai ya jefa. So babu yadda za a yi ka zarge shi. Wannan darasi ne da duk wani sarki, ba ma wai Kano ba, a'a, duk sarakuna ya kamata a ce sun yi koyi da wannan darasi na mai martaba Ado Bayero. Kuma daraja da martaba Ado Bayero ta wuce duk inda ka zata. Da ina aiki a ofishin jakadancin Najeriya a London, na haɗu da sarauniyar Ingila sau biyar. So uku a Buckingham Palace, ɗaya a Balmoral inda ta mutu, ɗaya kuma a Palace of the Holyrood da ke Edinburgh a Scotland. To dukkan lokacin da muka sadu da ita, tana sanin daga Kano nake, kuma tana tambaya na yaya ɗan uwana Ado Bayero.
Allahu
To yau a ce wannan gidan shi za a zo a ce za a tarwatsa? Kaga ba a yi wa gidan adalci ba. Saboda haka tilas 'ya'yan gidan nan su haɗu su ga me ya kamata su yi. Wannan shine abin da nake gani.
To daga ɓangaren su masu mulkin siyasa ba shawarar da za a iya bayarwa?
To shawarar shine su bar sarakunan nan su yi abin da ya kamata su yi. Kar a ce lalle sai an shigo da sarki a harkar siyasa. Tunda kaga wata ma an shigo da su ɗin, wata ba za su yi ba. Ana zargin shi cewa wai Sarki Sanusi ya goyi bayan Abba Kabir a wancan karan sanda aka ce bai ci zaɓe ba, shi sa aka cire shi. To yanzu kuma ana zargin waɗannan sarakunan su kansu da goyon bayan Duban Ganduje a cikin zaɓen da aka yi, amma kaga kuma gashi bai ci ba shi ma. So shi sa duk abubuwan nan da suke faruwa tarihi ne. Sun yi da kuma wannan sun zo su ma suna so su yi, ba za ka iya hana su ba. Wannan shine abin da nake gani. Kamata ya a yi abin nan salin alin, kuma sai manya fa sun shigo, manyan sarakunan ƙasar nan. Ko da yake kowa yana da nasa, in ka ce sarkin musulmi, shi ma ga can 'yan siyasa sun cinna masa wuta. In ka ce Sarkin Katsina wanda yake kusa da mu, shi ma ga can 'yan siyasa sun cinna masa wuta. To sai ka rasa wa za ka kawo a cikin sarakunan ma wanda za a ce zai zo ya fidda wannan abin a warware wannan matsala da ake ciki.
Ba su da wata kamar cibiya ko mu ce majalisa ta sarakunan arewa da za a iya haɗuwa ƙarƙashin inuwa guda a ce kuma an tinkari ita wannan matsala dan a duk jihohi ma da ake da irin ta a ɗinke ta?
To ai yawan an zo taron sarakunan arewa, sarkin musulmi shine a gaba, ba sarkin da zai wuce sai ya wuce. Sai sarkin Gwandu, sai Shehun Borno, sai sarkin Kano. Haka hierarchy ɗin yake. Sarkin Zazzau, Sarkin Katsina, sannan su biyo. Ka gane ko? To haka hierarchy ɗin yake. Ana bin wannan hierarchy ɗin yanzu, dan da ana bi magana kawai za a yi. Akwai ɗan uwana, yayana Halilu Ahmed Getso. Shi ya ban labari, ya ce ya je ganin Sarki Ado, ya ba shi ƙarfe 10. Kuma ka san Sarki Ado idan ya ce ma ƙarfe 10, to 10 saura minti 5 sai dai ka same shi a gurin. Halilu ya je ya tsaya 10 har 11 sarki bai fito ba, sai bayan 11 sarki ya fito. Yana fitowa sai ya ce, "Halilu, kai haƙuri, muna yi wa sarkin musulmi faɗa." Ya ce, "A ranka daɗe, sarkin musulmi?" Ya ce, "Eh." Ya je Abuja yana so ya ga shugaban ƙasa, an zaunar da shi awa 4, aka ce ya je sai gobe ya dawo, kuma ya dawo goben, sai da ya awa 3 ya ga shugaban ƙasa. To shine muka kira shi mu ne masa faɗa. Ya ce, "Faɗa? Ai na ga shine na ɗaya." Ce, "Eh, Kai, Sarkin Kayama shine na can ƙarshen baya, zai iya kira na ya mun faɗa. Haka muke. To ban sani ba yanzu wannan abun ya lalace ne, wannan alaƙar da ake da ita ta sarakuna, kowa zai iya gaya kowa abin da ya kamata, tunda ka ga ba wanda zai ɗauka cewa Ado Bayero zai kira Maccido yana sarkin musulmi ya masa faɗa. Amma ya masa faɗa kuma ya ji. To kaga da an riƙe wannan tsintsiyar da take ɗaure da martabar da take tsakaninta, da ba a fara musu wannan abin da ake musu yanzu ba.
da martabar da ke Turƙa shi. To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Nasir Zaharaddin.
Na gode, ɗan
Masu kallon mu da sauraro, kamar yadda kuka ji, wannan karo, ko in ce bakonmu na wannan mako, shine Malam Nasir Zaharaddin. Tsohon gogaggen ɗan jarida ne wanda ya riƙe kujerar shugaban ƙungiyar 'yan jarida mata Najeriya NUJ. Ya zama babban jami'i na harkokin yaɗa labarai a ofishin jakadancin Najeriya da ke birnin London na Burtaniya. Sannan kuma ɗaya ne daga cikin kusoshi ko masu ruwa da tsaki a da'irar mulki zamanin tsohon shugaba Goodluck Ebele Jonathan da aka yi fafutuka da su tun a baya wajen kafa ita wannan hukuma ta EFCC tun kafin ma a raɗa mata wannan suna. Kamar yadda kuma kuka bibiyo mu tun daga farkon shirin, kun ji tarihin sama a taƙaice har da waɗansu abubuwa da ba mu iya faɗa ba a cikin wannan gabatarwa. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Nasir Zahardin, sai a yi sallama da masu kallo.
Masu kallo ne muku fatan alheri, kuma na bakku lafiya. Allah ya kwantar da mu lafiya, ya tada mu lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum. Ibrahim Ishaq dan Uwarano nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.